Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kai Khalifa. Me yake damun ka ne?
Ba komai.
Ba komai? Dama anan ka kwanta? Kaga, tashi ka je kai arwala mu tafi masallaci, ka ji?
Tsoro nake yi.
Tsoro kuma? Yau kuma tsoro kake ji kai da kanka? To shikenan. Mu je raka ka kai arwalar.
Na shiga uku ne Binta. Wannan kuma 'yar bala'in me take nema da sanyin safiyan nan?
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Salamu alaikum.
Sau nawa zan kira ki ki ɗauka?
Haba Jidda, kin san safiya ce, kuma Kamis yana gida. So dole sai na yi dabarun da zan yi don in samu ɗaukan wayar.
Wannan kuma damuwar ki ce, ni dai kar ki sake min irin haka. Yanzu dai duk wannan bai dame ni ba. 50,000 nake buƙata. Wani uzuri ne ya faɗo min yanzu. Please, kina da account ɗina, ina jiran ki.
Haba, haba Jidda. Ke ma kin san ba wani kasuwanci nake yi ba. To ta ya za a yi in samu wa'innan maƙudan kuɗin? Don Allah ki daina min irin haka.
Kin ga yanzu zan shiga wanka. Kuma zuwa ƙarfe 9 na safe nake buƙatar kuɗin. Sai na ji ki.
A'a Jidda, saurare ni ki ji. Na shiga uku. Gaskiya Jidda kina cutar da ni wallahi. Da me zan ji ne?
Je ka gaida momin ka, kaji?
Momi na kwana.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Abba don Allah kar ka je, ka yi haƙuri.
Khalifa, ka ƙyale ni in je in gyara wannan maman naka zama. Saboda wannan abin da take maka ba ta kyautawa. Idan har na barta ta ci gaba da yi maka irin wannan abin, to wata ran za ta cutar da kai da za ta zo ta samu a uku.
Abba kai ne baka ce duk abin da take yi ba a sanin ta take yi ba.
Amma me yasa kake mata faɗa tunda ba da sanin ta take aikata?
Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Abba, don Allah gaya min maganar da na yi ce ta sa ka fushi. Don Allah gaya min. Ka yi haƙuri ka yafe ni. Wallahi da kai da mami ba na son gan ku a cikin damuwa. Ba na so ku dinga samun saɓani saboda don Allah Abba ka yi haƙuri.
Ba komai Khalifa. Je ka ɗaki ka shirya. Zan kai ka gidan mama kaji? Ka san yau babu makaranta.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya
Ba ni makullin sun zan buɗe.
Me za ka yi?
ci.
Kayana zan ɗauka zan fita.
Yaushe ka fara zaɓar wa kanka kaya da kanka?
Yau zan fara.
To ai sai ka bari in baka dama tukunna, in baka wannan aikin tukun.
Ni da nake mijinki ban baki umarni kin bi ba, sai ke ce kike tunanin zan ci gaba da amfani da umarnin da kike bani? Kin san ba za ta taɓa sabuwa ba.
Na san kana jin haushina cikin zuciyarka, amma ba zan gaza ba wurin baka haƙuri akan laifin da na maka. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min mijina. Saboda wallahi fushinka a na wuni ɗaya a gare ni kamar jinyar shekara guda ne.
Wannan zancen banza kike yi. Kina gudun fushin nawa sannan kike kauce dokokina? Malama ba ni mukulli in fita. Ki ba mukullin sif na ce.
Ni ko ma me za ka yi min ka yi min, ba zai taɓa ɓata min rai ba muddin bai shafi wancan yaron ba.
Ɗan naki na cikin ki? Har kin manta sunansa? Kike kiransa da wancan yaron saboda tsana? Fatima, anya wannan aljanin da yake damun ki musulmi ne kuwa?
Ni fa na riga na gaya maka ba wani aljanu a kaina kuma ba abin da yake damuna. Shi wancan yaron da kake karewa shi ne ma nake tunanin aljani ne. Don tun da na haife shi har zuwa yau babu wata rana wacce ban yi mafarkin gashi nan zai zo ya kashe ni ba. Ni fa zato ma nake yi ko ɗan ruwa ne. Wallahi da ma za ka amince da bakin ruwa za mu kai shi kawai mu jefar da shi mu huta.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Sannu.
Malam, ni fa na faɗa maka babu abin da yake damuna.
Ba komai. Na gane lafiyar ki kalau Fatima. Gaya min inda makullin yake in je in ɗauka.
Ka bari in ɗauko maka.
To shikenan, je ki ɗauko. Khalifa, zo mu tafi in kai ka gidan mama ko?
Kamis, ban gane ba ina za ku je?
Gidan mama mana.
Wallahi babu inda za ka je da shi. Mutanen da ba ƙaunata suke yi ba, za a ɗauki ɗana a kai musu?
Wace me ke damun ki ne Fatima? Batun ba sa son ki? Wannan tsakaninku ne. Ni ma ai gidanku ba ƙaunata suke ba, amma a haka nake barin ɗan yake zuwa gidanku. Kuma ke da kika nisanta kanki da shi, Me haɗin ki da duk inda zan kai shi? Sai anan zaki nuna ke uwarsa ce? Dan zan tafi da shi gidanmu shi ne zama wani abin magana? Kai mu je kaji.
Wallahi babu inda za ka fita da shi. Ko ma dai me za ka ce ka ce, amma babu wanda zai kai min ɗana gidan maƙiyana. Kuma batun nisanta kaina da shi, wannan tsakanina ne da shi. Kai sai ka faɗi me na rake ka da shi a matsayinka na mijina.
To wai ni me ma na tsayawa in ɓata lokacina ina wani jayayya da ke bayan na riga na san me matsalar ki. Zo mu tafi. Kenan?
To ai ni ma ɗana ne. Ko kana nufin ba zan yi iko da shi ba?
Matsayinki na uwa, iko ɗaya kike da shi akan ɗanki da ki sauke haƙƙin da yake kanki.
Ɗan waye.
Ke kuma irin takin uwantaka kenan? Kai canki.
Ai na riga na gaya maka, wannan ba huruminka ba ne. Tsakanina ne da ɗana. Kuma jiya ka saurari wa'azi akan cewa duk wanda ya shiga tsakanin ɗa da uwa, Allah yana fushi da shi. To gashi na kana ƙoƙarin shiga. Kai ma aljanin ne gare ka?
Allah ya kyauta. Wuce mu je Khalifa, idan muka biye wata wannan uwar taka sai mu ɓata lokacin ma'ana. Dan na ga alamar ba ta gajiya da maganganu marasa daɗi. Wuce mu je. Fatima, ki saki hannun yaron nan. Saki hannun yaron nan kafin ranki ya ɓaci.
Ba zan sake shi ba Kamis. Yau tsakanina da kai na ga mai taurin kai.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Dama can rashin yadda da ƙaddara ce ta sa na aure ki. Iyayena sun gaya min ne kunnen ƙashi na ƙiji, amma yanzu gashi nan ina ganin ƙaddara abin da take zame min. Aikin banza, aikin hofi.
Kamis, yanzu ni kake kira da ƙaddara da kuma rashin tarbiyya?
An siffanta ki ɗin. Mu je.
Abba, na fasa zuwa gidan mama, yau zan zauna in yi assignment ɗina.
Kauce mu je da Allah kan ga magana banza shashashan wofi.
Ni dai na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi
Ƙarya kake Hamis. Me a cikin soyayya banda tsantsar butulci da asara? Ka cutar da rayuwata Kamis.
Ta ƙurewa juriya da Allah ajabi cikin.
Ina halacci yake a gurin? Baka kyauta min ba Kamis.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu ta Anti Saudat.
To Fatima, me zan gani a idanuwanki kamar hawaye?
Anti Saudat, ba kuka nake ba.
Ban gane ba kuka kike ba, gashi na ga abin da idanuna zaki gaya min cewa ba kuka kike yi ba. Kar ki ƙoƙarin ɓoye min damuwarki saboda kin san duk duniya in kika cire iyayenmu ba wanda ya san halinki irina, kuma ba wanda zaki gaya wa damuwarki in ba ni ba. Fatima, Fatima, tashi. Me yake faruwa?
Anti Saudat, wai ni yanzu Kamis zai mara kuma ya kira ni da ƙaddara kuma ya ce min jahila.
To da ke mecece in ba jahilar ba? Jahila ma ta gaske, jahila ba ta rashin shiga aji ai karatu ba, jahila wacce ta manta da iyayenta a rayuwa saboda soyayyar mijinta ta rufe mata idanu.
Anti Saudat, yanzu ke da kanki kike kira na da jahila?
Ƙwarai ma kuwa, Jahila ta sadida, saboda ke jahilcinki bai tsaya iya jahilcin rashin karatu ba. Jahilcinki ya haɗa da jahilcin rashin sanin rayuwa, da jahilcin soyayya, da jahilcin rashin biyayya ga iyaye da butulcewa umarninsu. Jahilci na farko shine na ilimi da ya sa kika manta da iyayenki da hakkinsu da Allah ya ɗora miki, kika nuna kika fifita mijinki fiye da su. Jahilci na biyu, jahilcin rashin gane rayuwa ya sa kin gane cewar yau in ka ji ɗaci gobe za ka ji rashin daɗi a rayuwa, kamar yadda kike ciki a yanzu. Kuma ina mai shaida miki har in baki gyara kurakuranki na baya ba, wallahi ba za ki taɓa fita daga cikin wannan matsalar ba. Jahilci na uku shine jahilcin soyayya. Kin manta da cewa shi so tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wannan ya koma kan wannan. A lokacin da ya zo gare ki sai kika rufe ido kika manta da kowa a rayuwarki. Jahilcin namiji shine wanda ya kawo ki wannan matakin da kike kai a yanzu, har kika zo kina zubar da hawaye da idanunki sakamakon butulcewa iyayenki da kika yi. Wa ya gaya miki a rayuwa ana butulcewa iyaye a zauna lafiya? Ya kamata tun farko ki gyara kurakuranki ko kya samu ki haye lafiya. Ke kina tunanin kin nuna mijinki kin fi son sa akan iyayenki, kin bi shi kin bar iyayenki, kin tsallake umarnin iyayenki, sannan har kike tunanin ba zai iya rabuwa da ki ba wata rana ya jefa ki a rana, to kuskure kika yi ba ɗan ƙarami ba. Ina so ki sani a tarihin duniya gaba ɗaya ba a taɓa samun macen da ta butulcewa iyayenta kuma ta zauna lafiya ta ci gaba da bin wannan namijin bai wulaƙanta ta ba, ke bayan wulaƙanci har da tozarta. Wata rana ma in kika yi rashin sa'a ya watsa miki kayan ki waje saboda iyaye kika wulaƙanta.
Anti Saude, wai me yasa ba kwa min uzuri ne? A matsayina na 'yar uwarki wacce nake alfahari da ita, kuma ke kaɗai kika rage wacce baki fushi da ni ba. Amma me yasa kike karya min gwiwa a madadin goya baya? Anti Saude, zuwa yanzu ya kamata ku gane aurena da Kamis wani rubutaccen al'amari ne daga Allah. Ba laifina ba. Idan kuka yi duba da rabon da Allah ya ba mu, to idan ba a yi auren ba a kan titi zan haife shi? Kun manta sanadin turjiyar da muka yi muku ne har muka yi aure muka samu rabon Khalifa?
Fatima, idan har ba ki yaba wa iyayenmu akan rayuwarki ba, bai kamata ki raina juriyarsu da sadaukarwarsu a gare ki ba.
Anti Saude, wace sadaukarwa ne suka min? Sadaukarwar na zaɓe su ne ko Kamis? Ko kuma sadaukarwar cewa duk matsalar da na shiga a rayuwar aure na kar na neme su? Ko kuma sadaukarwar da suka yi wa rayuwata na shekara 10 babu ziyara, babu kulawa, babu tambayar halin da nake ciki? Wace sadaukarwar ce wannan har kike tutiya da ita?
Fatima, wannan dalilin ne yasa na ce miki ke jahila ce. Dan jahilci ne kawai zai sa ɗan halak ya tuhumi iyayensa da irin wannan tuhumar da kika tuhumi iyayenmu da ita. Amma na miki uzuri saboda su ma da laifinsu, saboda soyayyar da take miki ce ta makantar da su suka gane cewa so in yayi yawa cuta ne ga ɗa. Wannan dalilin shi ne ya tauye su wajen baki tarbiyya har ya sa kika kawo wannan matakin da kike jayayya da su a yanzu. Daga ƙarshe har kika zaɓi mijinki a kansu, kika fifita shi sama da iyayenki. Ni dai shawarata a gare ki shine ki gaggauta zuwa ki nemi yafiyarsu ko kya ga daidai a rayuwarki. Ina ga a ƙarshe kya ji daɗin zaman auren naki.
Ni ban ga wani laifi da na aikata musu ba. Su ne ma suka min laifi. Bayan sun ja ni a jiki sun nuna min soyayya. Bayan tasowa ta sai lokaci ɗaya su juya min baya. Kuma suka nuna min halin ko in kula saboda na kawo wanda nake so na aura. Alhalin ni ban ga yana da wani aibu ba da za su hana ni aurensa bayan ba su da hujja.
Fatima kenan, wanda ya nisa baya jin kira. Dan ke ma a yanzu na ga kin riga kin yi nisa kuma ba za ki taɓa jin kira ba. Ni dai fata na a gare ki Allah Ubangiji ya ganar da ke gaskiya.
Anti, duk ba wannan ba. Don Allah ki bani shawara.
Yadda za in shawo kan mijina ya dawo ya daina wannan fushin da ni.
Shi da ya dake ki bai zo ya nemi afuwarki ba, har ke kike neman shawara a gare ni domin ki samu mafita har ki rarrashe shi ya dawo gare ki ko? Amma lokacin da kika ɓata wa iyayenki rai har suka yi fushi da ke, baki nemi shawarar ya za a yi ki gyara zamanki da su ba, sai Kamis ko?
Anti, na ga yau baki zo da maslaha ba. Bari in tashi in samo miki ruwan sanyi ko zuciyarki ta yi sanyi.
Fatima, har yanzu baki rabu da wannan shedaniyar ƙawar taki ba kuna tare da ita? Fatima, har yanzu baki rabu da wannan ƙawar taki Jidda ba?
A'a, Anti Saudat ba waccan Jidda da kike nufi ba ce, wannan daban take.
Ban gane ba ita bace ba, to tunda ba ita bace ba ɗaga an gani.
Ta ma kashe.
To ai za ta kuma
Bari in je in kawo miki ruwa. Yanzu kuma ta me kike?
Da alamu kin gaji da ni kenan Fatima, don haka zan dawo Najeriya kawai mu warware harƙallan mu kowa ya huta ko?
Na shiga uku. Ki rufa min asiri Jidda, dan Allah ki banni hankali na ya kwanta. Nan ma a cikin wata rigimar nake. Kada ki jawo min wata mana. Wallahi Anti Saude ce ta zo. Shi yasa ban ɗaga wayar ki ba. Sai da na yi mata dabara na taho kicin.
Wannan kuma matsalar ki ce ba tawo ba. Yanzu dai ina alƙawarin da muka yi da ke faɗa mini. Na faɗa miki da wuri nake buƙata, amma na ji ki shiru. Ba zan samu ba ne?
Dama Kamis na yawan magana zai baki, yanzu kuma mun samu matsala da shi. Da fushi ma ya fita a cikin gidan nan. Kuma ko na kira shi ba zai ɗauka ba.
Ok, yanzu nawa ne akawun ɗin naki?
27,000 ne.
Ok, tura min yanzu.
Ok, to na gode. Yanzu za ki ji ni.
Kar ma na ji ki ɗin, idan ban ji ki ba, ke za ki ji ni.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Na shiga uku ni Fatima. Wannan wace irin rayuwa ce mai cike da fargaba da damuwa. Allah ka tausaya min. Ka kawo min ɗauki kar zuciyata ta tarwatse.
Ɗan waye, ɗan waye.
Fatima, ruwan ne har yanzu baki ɗauko ba?
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Wai, Anti Saudat, na manta ma ban kawo miki ruwan ba. Bari in ɗauko miki.
Fatima, ki goge hawayen.
Anti, ni ai ba kuka nake yi ba.
Fatima, kin faɗa tarkon Jidda ko? To wallahi ki gaggawa gaya mana abin da yake faruwa tsakanin ke da ita tun kan ki faɗa matakin da zaki gwammace ƙara mutuwa da rayuwa.
A'a anti, ni fa na gaya miki ba ni da wata alaƙa da ita. Na riga da na rabu da ita tuntuni. Wannan ƙawata ce, sunansu ne kawai ya zo ɗaya.
Shikenan, ni na fita hakkin ki na yar uwa. Idan kika sake shawarar gaya mana kullalle da kuka kulla a tsakaninku, kya gaya mini. Kin ga tafiya ta.
A'a anti, ki tsaya, ki tsaya anti.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, Uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa. Ina ta nazari, ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye.
Sau nawa zan kira ki ki ɗauka? Wannan kuma damuwar ki ce, ni dai kar ki sake min irin haka. Yanzu dai duk wannan bai dame ni ba. 50,000 nake buƙata. Wani uzuri ne ya faɗo min yanzu. Please, kina da account ɗina, ina jiran ki. Amma kin ga yanzu zan shiga wanka. Kuma zuwa ƙarfe 9 na safe nake buƙatar kuɗin. Sai na ji ki.